من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna godiya ga Allah da ya raya mu wannan rana ta Laraba 22 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 9 ga watan 8 miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, yau za mu leƙa cikin wannan littafi na Izziya wanda yake magana akan fiqhu, musamman a fatawoyi na mazhabar Imam Malik. Waɗannan littattafai mubtadi'at waɗanda ake karantawa har kullum muna faɗa su ne a hannu, muna ta maimaita su ko da yaushe, saboda kullum gurin daman dai na ɗalibai ne, mu ma ɗin ƴan ƙananan ɗalibai ne, amma kullum ana samun baƙi da waɗanda ake gaba da gaba da su, da waɗanda suke tarawa akan manhajoji na zamani na saduwa da al'umma, kamar Facebook ko WhatsApp ko dukkanin dai dandalan da Allah ya kaddara ɗan adam zai sami irin wannan. Kuma su ne a hannu, domin su ne ɓangaren wato basic ɗin maganar ibada, abu daga tushe, asalin tushe, gundarin abin da ake kira hanyar ibada. Kamar yadda muke faɗa kullum, su da yawa waɗannan dandalai waɗanda Allah ya azurta mu da su kala-kala, da yawa wasu an fi shagaltuwa cikin raddi ko zagi, ko wasu dandalan ma ba ma karatun addini ba ne, ba tsace kawai ko cece kuce da hayaniya, sai a dinga samun followers da yawa a kai. To babban muradi al'umma hankalinsu ya dawo su tunanin ina ibada, a bautawa Allah dan zatin Allah. Eh, a bautawa Allah dan zatin Allah. To wannan shi yasa ba za mu gushe ba cikin shirwan maimaita irin waɗannan littattafai da muke ta karantawa a wannan guri. Cikin wannan littafi dai za mu tashi fasali na al-istinja'u. Har yanzu muna magana tsarki. A fara mayar da kai tun daga farko tukuna, ka fara ya tsarki ma yake tukuna. To za a tashi a wannan fasali shafi na 27. Yace Fasali kenan.
Fasulun. Al-istinja wajibun.
Shi tsarkin ruwa, an ce al-istinja'u a fiqh ana nufin tsarki da ruwa, domin akwai al-istijmar, tsarkin hoge. In an ce al-istijmar ba wai lalle sai hogen ba, ko da kan burin siminti ne ko ƙasa ko wani abu da zai tsane bawali kuma a share ba haya. Idan ma ba a samu ruwan ba, wannan din ya isa a tsarki. Da mutum zai istijmari da hoge ko wani toilet paper mai kyau ya tsane ba haya, sai ya tsane fitsarinsa kuma ya tsanu kawai, sai kuma ya je ya alwala ba tare da ya tsarki ruwa ba, to ai alwalarsa ta yi. Amma bi da ruwa ɗin, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, da maza Allah ya tambayi mutanen Quba suka ce bayan sun yi istijmari suna bi da istinja'i, wato mutum ya tsane da hoge ko da toilet paper sannan ya tsarkin ruwa, shi yafi daɗi. An gane ai, haji da umara kenan. Yawa, amma da za a yi tsarkin hogen kaɗai ma ya istijmarin da ya isa idan babu damar samun ruwa ɗin. To wannan shine, to wannan shi malam yana magana a istinjawo ɗin, wajibi ne a samu tsarki.
Wa huwa ghaslu mawdi'il hadath.
Kaga bai ce da hoge ba, ya ce dan baka san yin istinja'i ba, shine wanke gurin inda kari ya fita da ruwa.
bil ma'i Wa yustanja min kulli ma yakhruju min al makhraj.
Ana yin tsarki daga dukkanin abin da ya fito daga mafita biyu, dubura da farji kenan. Eh, dubura da farji. In an ce farji, na namiji ana kiransa farji, na mace ma ana kiranta farji. Luga larabci ta tabbatar da wannan. Sai dai kawai mutum dalla dalla yake so a ce farji mace, azzakaru namiji, zakarin namiji, amma da ana kiransu farji. Domin can ya ce wai ga sallar farja wa ma hadhahu bi niyyatil farji wala tansahu. Yawa.
Mu'tadan.
Amma fita ta al'ada banda salafi.
Wato mutumin da yake ba haya sa ba ta yankewa har abada, cutar ba haya yake ko cutar fitsari, mai cutar yayyan fitsari shari'a ta ne masa rangwame, ba zai ce dan fitsarinsa ya fita dole sai ya dinga yin tsarki ba. A'a, shi salafi ne, eh, shi ne salafi, larura ce. Haka mai salafin ba rihi shi ba zai ce ta warware masa alwala ba, sai dai kawai abin da ake nema in sallar farilla ta zo an so ya sake alwala kawai. Eh, shi mai salafi kasalatin rihi na amwal bauli, wato an so a sake yin alwala a salatin fitsari ko kuma na rihi. To har abin da yake ba haya ne ya zama cutar salafi. To Allah dai kiyaye mu, Allah ya ƙara ba mu lafiya. Kullun dan adam akwai abubuwan da ya kamata ya dinga tunawa, ya dinga godewa Allah tili a kansa. Eh, wato yana cewa wa yastahabbu qala ba'd al-halaqa in lam yakun fi fi'lihi mushaqqa an yatawadda li kulli fardin min as-salati bil wudu'i al-mahdhi. Wato an so mutum ya sake alwala. Wa yastahabbu qala ba'd al-halaqa, ma abota hazaka da ilimi sun ce musabi ne an yatawadda li kulli fardin, mutum ya dinga yin alwala a kowace sallar farilla, min al-wudu'i bil min as-salati bil wudu'i al-mahdi. Haka ne baitin yake, yi alwala in an so haka, shi mai salati. To shi sa a nan malam ya ce wato a wata hanya mutada ta al'ada, hanyar da aka sani ta al'ada, ina inda ba al'ada ba a ce jikin zakarin mutum ya dan huhuje ya samu matsala, fitsari yana fita ta wani waje. Yanzu da ba haya zai fita ta inda ba ta inda yake fita ba, to bai warware alwala ba. Allah ya kiyaye. A ce mutum a take cikinsa ba haya ta fita ta tumbin cikinsa, ta yi nan ma daidai malamai da su magana ne, ina magana alwala ana tare yau. To amma haka za ka duba, to wannan bai warware alwala ba kuma dai. Yawa shine mu'tada. Kuma wato an ce mu'tada din, ko da ba ta rauni ba, ya zama a mu'tadi ne, hanyar al'ada, wato hanyar lafiya ta al'ada kenan, hanyar lafiya ta al'ada. Muje.
سوى الريح.
Banda rihi, ba a yin tsarki a rihi, ba a yin tsarki a rihi. Yahuda ne suke tsarki a rihi, amma ita rihi alwala kawai ta warware, amma ba ta warware tsarki ba.
وصفته أن يبدأ
Siffar yanda ake yin istinja'i,
أن يبدأ بغسل يده اليسرى.
ya fara da wanke hannunsa na hagu, ya fara wankewa, don kakkaje ka yi ba haya ko ka yi bawali kawai ka nufi duburarka da hannunka ƙandas, zai kama ba haya kuma ba zai wanku ba da yawa. Sai ka fara wanke shi ya wanku tukuna kafin ma ka je gurin. Sai ba an koya ma wannan. Sai annabi da ya zo wa mana mata ja na jinu kamilan, sai ka fara jika hannunka ka wanke, sannan za ka tafi gurin kazanta. Kamar yadda dai ka san mai marato sai ta jika ta sannan take nufar kwaso tuwo da ita, to kai ma ka jika hannun, haka aka aje maka.
قبل ملاقاتها الأذى.
Tun kafin riskar da ita da najasa.
ثم بغسل محل البول.
Sannan daga nan bayan ya wanke hannun, idan zai yi tsarki, daman dai da wahala ɗan adam ya ba haya bai fitsari ba. Da wahala, abu ne mai wahala ɗan adam ya yi ba haya kuma bai fitsari ba. Amma ba abu ne mai wahala ba don ya yi bawali bai ba haya ba. Ai nan sai dai ma tsautsayi, a ce dai mutum ya je fitsari, fitsari ya je ne yi kuma ya ba haya a gurin, to sai dai tsautsayi. Ko kuwa sai dai in zawo, kaga shi ne ba shi da wannan dokar. Ko ba haka ba ne? Ai ba wace ya ce wai in ka ji ana da kani kashi wallahi ba zawo ba ne. Haka ba wace ya faɗa a karin magana sa. Wai cikin dare ka je na dalla tashi da kani tashi da a'a. Na lafiya lafiya ne. Ai wancan shi ba shi da buƙatar ina guri ko a ina ne zai fita. To saboda haka abin da ake so mutum ya zo a tsarki ya fara wanke gabansa. Kada ya je wanke dubararsa ya dinga ɗebo wa gabansa warin ba haya yana sa masa. Zai yi rashin lafiyar gaba ko gaban ya mutu ko ya zo yana wasu cututtuka. Saboda ƙazanta shi. Ta ji yanda aka gaya maka kaga fa waɗannan littafan su kawai na farko ne. Kada ma malaman fiqh zai ce ai littattafan yara muka yi. Haka mai koda bai ce. Eh, wato wa hadhihi urjuzatul wuldani, wannan yar waƙa ce ta ƴan yara. To wannan karatun ba na ƴan yara ne. Kai babban malami in ka ji mu a matsayin na ƴan yara muke wannan karatu. Ba na malamai ba ne. Yawa, amma wala Allah Kamar wanda wani shi ce a ina fa littafin yara, wani ai ba na yara ba ne, wannan ai littafin manya ne. To saboda haka tsarki ake gaya maka, ka fara zuwa gurin bawali ka wanke.
ثم ينتقل
Sannan ya shiratu zuwa gurin ga'idu, shi ba haya ake kiransa ga'idu, lulluɓe kai, saboda abu ne na alkunya, abu ne na alkunya, ga'id kenan. Eh, mahallar ga'idi, zo gurin ba haya tukuna. Na'am.
ويصب الماء على
Ana so ya kwaranya ruwa akan hannunsa.
غاسلا بها
Yana mai wanke wannan mahalli na ba haya da hannun nan nasa.
ويسترخي قليلا.
Ana so ya sassauto duburar tasa ‘yar kaɗan don ya wanke har cikinta, don nan naɗewa take ita. Ita nan naɗaɗɗiyar halitta ce. Sai ya ɗan sassauto ta kaɗan, haka can ma gurin wajen janaba ai wasurratan umqan wa gumqan wadubur istarhihi fi ghaslihi wala tasir. Ko a wajen wankan janaba ce ka zo ɗara ka sassauto duburar ka wanke ta.
ويجيد العرك.
Lalle ya samar da arku kirkirkir ɗin nan, ka san in kana wanke roba hannunka ya fita fes da sabulu, kana wanke roba, eh, ba kana jin wani kirkir ba? To a wajen duburar kai dalle ana so a ji irin wannan ɗan kirkir ɗin, alama ba wani tsantsin najasa har ta fita, ya tabbata ta fita. Shi musulunci ɗan tsafta ne, su wanka, su asuwaki, su aski, su cire gashin hammata na gaba, dukkan musulunci sai ya gaya maka. Ka in ka ga kazanta a musulunci, to shi musulmin ne kazami, ba musulunci ne kazami ba. Yawa haka a kowace iriyar tafiya ta bayin Allah, in ka ga kazamai masu barna, su ne kazamai a karan kansu, ba jagorori ne kazamai ba. Yawa dan kaga an je masallaci barawo ya saci takalmi, ya saci hula, ya saci keke ko babur ko wani abu, sai ka ce musulunci ne zo a musulunci ma hukunta shi zai. Yawa musulunci tsaftatacce ne. Na'am.
حتى ينقي المحل.
Hatta ya tsarkake wannan guri.
ثم يغسل يده بعد ذلك.
Sannan bayan haka ma fa sannan kuma ya zo ya sake wanke hannunsa. Kafin ya je ya gusatar da hannunsa da kazanta, ya wanke hannun. Bayan ya wanke gurin kazanta, guri ya fita, to nan ma shara sai ka yaka, kar ka tafi, wanke hannunka. Dirza shi a ƙasa in gurin ƙasa ne, in gurin bango ne mai kaushi kaushi, dirza shi ka wanke. In akwai sabulu a kusa da kai, sa hannu wanke, dan kar ka zo nan gaba kawai kuma ka ɗebo ka samu dambu ka ambata, sai kuma kwarara ta tashi, sai likitoci ta ai ba kiwon lafiya. A'a, musulunci aka baro tun farko. Yawa an gane yayi, shi kuma ya je ɗakin nan ya harbi wani wancan, ya harbi wancan. Saboda haka aka ce kakka tafi bayan ka gama ɗahara sai ka wanke hannunka. In babu sabulu dirza, in babu ƙasa sa sabulu, dan ƙasa ce ko ina ta fa arha fiye da sabulu. Eh, na'am.
بالتراب.
Da ƙasa.
ونحوه.
Da makamancin ƙasa, kaga nan ana nufin annazafa, annazafa kenan. Tsafta, tsafta kai musulmi. Kullum muna faɗa wannan, bata kamata mutum, musamman mutumin da yake cikin mutane, dinga shigowa da wari ko na wani turare mara daɗi, ko rashin wanka, ko rashin aswaki, ko rashin wasu abubuwa. Ya kamata mutum ya kiyaye, musulunci ɗan tsafta ne. Eh, mu je karatu.
نعم. والاستبراء واجب.
Kuɓuta daga dukkanin najasa wajibi ne.
وهو استبراء ما في المخرجين.
Shine faraga. In an ce faraga, free kenan, mutum ya fita santarantan daga abin da ya fita daga makaraje ne, mafita biyu, mafita biyu, wato dubura da farji kenan.
من الأذى.
Na daga ƙazanta.
وصفته من البول.
Siffar yanda yake tsarkin na fitsari.
أن يجعل ذكره بين أصبعيه
Ya sanya zakarinsa tsakanin ‘yan yatsunsa manuni da ibham, wannan kenan.
السبابة
Waɗannan da su ake tsarki. Wai idan mutum ma zai tsarki, Allah daidai yake ganin sa a bayan gida a yanda zai yi, tunda ba zuwa za a yi masa practically ba. Yanzu tsarkin nan da za a koya wa mutum baligi sai dai theory, amma practically ai kaga bin za a kai buɗe gabanka, kama daidai nan, a'a, nan sai dai theory, ko ba haka ba? To saboda haka zai da ɗan yatsan nuni na hannun hagu da babban ɗan yatsa na hannun hagu, da su ake kama zakari in za a taɗe fitsari. In mutum ya dankar, jahili ne, amma ba bai zunubi ba, bai gane yadda ake ɗara ba. Kai ka gane aiko? Yawwa. Ehe.
فيمرهما من أصله.
Sai ya tatso da su, ya wuce da su tun daga asalin zakarinsa.
Yanzu wanda suke kallon mu gaba da gaba suna ganin akwai wani ɗan abu a hannuna. Ya kamo tun daga farkonsa ya ta zo shi da waɗannan ba. Banda ragowar uku. Banda ragowar uku. Na'am.
إلى بسرته.
Haiki zuwa kan busararsa, in an ce busara kan shayinsa, kan gabansa, daidai inda wanzami ya gyara. An gane? Yawa.
وينتره.
Ya karkaɗe shi.
يفعل ذلك ثلاث مرات.
Zai aikata haka har sau uku. Har sau uku zai kamo ya tatso yana ɗan karkaɗewa. Inda wani hoge ma ya tsane, ya sake kamowa ya tatso ya karkaɗe inda hoge ya tsane har sau uku. Kaga yayi istinja'i, yayi istijmari, sannan sai ya biye da istinja'i. To in ba hoge fa akwai ƙasa a gurin. Allah ya sa busasshiya shi. Eh.
بخفة في السلك.
Amma fa ba ta akai ka matse gaban ka tsantsan ba, nan ma matsa tana sawa ya sanyi. Haka malamai suka ce, sai fa an gaya ma dalla dalla, gidan ibada aka zo. In kana matse zakarinka da ƙarfin tsiya a wajen ɗahara to zai yi sanyi, zai fishi. Ka zo kana neman magani daga baya. Yawa.
والنتر.
Da karkaɗewar cikin sauƙi, kar ka zo kana neman man fawa suke cewa kowaye. To ina wani ƙarfin zaki, ƙarfin zaki a bakka da na farkon da Allah ya ka tukuna. Ehe.
ويجب غسل الذكر كله.
An shigo maganar mazi. Wanke zakari dukka gaba ɗaya wajibi ne.
لخروج المذي.
Saboda fitar mazi, mai ahlar ya gaya ma haka tuntuni. Wa yajibu ghasal zakari kullihi min al-mazi ko wala yaghsal unsayn wal mazi huwa al-ma'u al-kharij inda shahawatu sughra bi tafakkurin aw nazarin aw ghayrihi.
وفي وجوب النية.
Wai idan mutum ya zo tsarkin mazi sai ya yi niyya, nawaitu gasala zakari min khurujil mazi, sai ya tsaya wannan niyya da a'a ba a yi. Ko a zucin ma baka halarto ba ta yi. Ai wankewa kawai ake so. Na'am.
قولان.
Akwai magana biyu, i da a'a, in ji malamai.
فصل.
Rabewa.
آداء قضاء الحاجة.
Ban ji ba.
فصل.
Fasali kenan.
آداب قضاء الحاجة.
Yawwa, ai adabu nake so. Ai adabu yake. Ko kana tsammanin ban ji ba ne gani gaka. Ai adabu kace. Nan nake nema ba ma yi mai tafasalin ba ko? Adabu waɗannan mustahabbai ne na ladabi, haka shari'a take so idan mutum yana jin ba haya ko yana jin fitsari kada ya tafi kai tsaye sai ya karanta wannan ladabin. Wani zai ce to tun yaushe yake shi bai ma san su ba. To daga yau sai ka gyara. Wato ita shari'a ɗan adam fa da aka haifo shi yana zuwa babban abin da ya fara a duniya aka ji kuka. To kukan ma sai an koya ma yanda za ka yi. Akwai kukan da yake na haram. Kaga shi ka fara iyawa. Domin ai Bahaushe ya ce cinikin na goye kukan banza. Eh? To kukan ma da ka zo shi ka fara, to sai an koya ma kuma nan gaba a shari'a yaya kuka yake. In an ma mutuwa wani irin kuka, annabi ya hana kukan wayo Allah, na shiga uku, na lalace, babban bango ya faɗi, gatan Allah ne gatanka. Eh? Wani kusa na kabarin nan, kusa wai an je makabarta wani wai wai ubansa ya mutu. Ni sai dai mu tafi tare, wani ce ku ƙyale shi, uban ka zo. Ku kamo shi, haka masa nasa guduwa ne. To saboda kukan ma a shari'a sai an koya ma. Da na hawaye in an yi rasuwa wannan rahama ce in ji manzon Allah. Shari'a ba ta hana zubar hawaye ba. Amma wayyo Allah gatan mu babban bango mun shiga uku, a'a baka shiga uku. Ka tsaya inda kake. To kaji sai an gaya maka zuwa gurin fitsari, zuwa gurin bahaya, yaya lamari yake, me ake so a yi a shari'a. Wannan muka shagalta ko shagaltuwa da shirme. Wani ma yanzu sai shekara bai je makaranta launa ba. Ya je gaban malami da littafinsa qawaidi, ahalari ko ashmawi ko Izziya ko arba'un hadisi ko ta'alimi ko Hayatul Islam ko Bulugul Maram ko Riyadus Salihina ko Attaju ko ma dai wanne. Wani sai wata 12 bai je makaranta ba. Ragewa muka yi, wani sai shekara 2. Kai wani ya kai shekara 4 bai je makaranta ba. Kuma amma da malamai sun yi magana sai ce malaman nan na zamani kaza kaza. Kaji wai yana inuwa yake sai zama shi yana challenge ga malamai. Wannan rashin halin ja'ina. Na'am? Je karatu.
14.
Ladduban da ake zuwa ai ba haya ko fitsari kafin ka je ana son ka san abubuwa 14. Sai ka san abubuwa ɗai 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 14.
Ka haddace tukuna. Amma dai ba a inda ake neman rakiyar nan ba ne ko? To mu je karatu. Na farko sai kai zikiri.
الأول ذكر الله.
Shi musulmi zikiri aka ce ya walazina amanu zikrullah. Mumuni ma kenan sai kai akwai zikirin kashi. A zikiri yanzu kashin ma akwai zikiri akwai da gaske. Fitsari ma yana da zikiri. To ya kai?
عند إرادة الدخول
Lokacin da ya nufin shiga bayan gida ko inda zai duguna.
قبل الوصول إلى موضع الأذى فيقول
Tun kafin ya sadu zuwa gurin ƙazanta, me zai fa ya ƙulu sai ya faɗa ya ce bismillah, dan shine babban zikiri da sunan Allah.
بسم الله.
Ita ma la ilaha illallah ai Allahun ta haɗu. Shi za ta zama afdalu zikiri. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah, kaga Allah kenan. To bismillah ɗin nan ita ce dire, ita ce totir din jirgin annabi Nuhu, ita ce birkin jirgin annabi Nuhu. Bismillahi mujraha wa mursaha. Bismillah zai faɗa.
اللهم إني أعوذ بك
Allah, ni ina neman tsari daga gare ka, ka tsare ni, ina neman tsari da kai. Ma'ana da kai nake neman tsari, kai nake so ka tsare ni, shi ne ma'ana.
من الخبث
Daga dukkan ƙazanta da ƙazantoci, ko kuma min al-khubus daga mazajen aljanu, wal khaba'is da matayen aljanu.
والخبائث.
An fassara a haka domin guraren ƙazanta musamman bayan gida gurin matattarar aljanu ce. Ya kore su. Eh.
ويقول بعد الخروج منه.
Ya zo ma a cikin Sahihul Bukhari nan ya ce warhu fi sahihaini, an rawaita a cikin Sahihul Bukhari Muslim ziyadatan ala hadha daga akan wannan ma wa min ar-rijisi, daga rijisi, aw Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith wa min ar-rijisi shine ash-shaytan.
ويقول بعد الخروج منه.
Bayan ya fito, bayan mutum ya je gurin bayan garin ya gama, to ma ya fito bai ya sake zikiri. Zai shiga ya zikiri, in ya fito ya zikiri. Me zai faɗa?
غفرانك.
Allah muna neman gafararka.
الحمد لله الذي
Godiya ta tabbata ga Allah allazi azhaba annil adha, wanda ya tafiyar da karanta, da ya so sai ya riƙe fitsarin. Sai dai a tafi asibitin fitsari a dinga ɗaura mutum roba. Allah ya ba da lafiya. Kai baka san kana cikin ni'ima ta biliyoyin nerori ba sai ka shiga matsala. Wani fitsarin nan ba zai zo ba. Wala Allah wanda za su ji karatu na akwai waɗanda za su ji su da suna yin fitsari lafiya lafiya. Akwai bawan Allah da shi fata yake je tsuguna kawai ya fitsari lafiya lafiya ya tashi lafiya, shikenan muradin sa biya. Kai nawa kake haka, nawa ka biya? To Allah ya ba mu lafiya. To ya ce gufranaka Allah muna neman gafararka, alhamdulillah Allah mun gode. Godiya ta tabbata ga Allah allazi wanda azhaba annal adha ya tafiyar da karanta da gare ni, da ban haya ya ki fita bayan da zaka yi. Abin da alqur'ani yake cewa in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, ka tambaye su inda Allah zai sa dare har abada ake kawo rana, gurin wa za ku je? Zanga-zanga za ku yi ne? Ko Aisha Allah ya ba masa zanga-zanga. Kuma ya ce in ka tambaye su inda Allah zai sa rana ta tir ta tsaya can ba dare, wa wani Allah ne zai kawo muku da dare? Babu. Sai dai Allah ya ce sallama kawai. Shine hukuncin Allah sai kallo. To mun gode, ka ce ka gode Allah da ya tafiyar da karanta kuma ya bani lafiya.
وعافاني.
Abu uku ne. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tafiyar da kazanta ta ba haya ko boli, kuma wa afani. Ai lafiya ce, mutum ko rihi ya fitar, amma ba fata maka mutum ya ta wasu al'adu ba mutane. Akwai kabilun da in suka daka tusa a cikin jama'a sai ce zannu. To gaskiya ba haka ba ne. Haka suke yi. Babban mutum kamar irin kafiran farko, ai a kafiran farko a cikin nadiyatun an jiya babban abin da suke, babban mutum mai daraja izo ai taro, shi zai fara ɗaga kafarsa ya daka tusa. Babba kenan ya dam sai ai girmama shi. To musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma alhamdulillah ba yaban kai ba, kabila Hausa ma ba ta yarda da wannan ba. Dan a kabilar Hausa a cikin mutane mutum ya dinga sakin tusa, to rashin mutunci yayi. Shi yasa ma Bahaushe yake mata kirari tusa laifin zaune. Tunda a cikin jama'a mutum yana zaune zai masa laifi. An gane ayi. To amma duk da haka lafiya ce. In ta fita ɗin ka gode wa Allah lafiya ce, domin da ta kulle ta ki fitowa sai ta kasa mutum. A kwaye da gaske akar mukum Allah. To saboda haka lafiya ce. Ai an ce wani sarki yayi kilisa ko? Wani sarki yayi kilisa yayi hawa ga algaita ga kaki ga ƴan dindifa ga ƴan kagira ga ƴan baka Eh, ga zagage. Ana tafiya sai suka fita gaban wani babban malami a sumiyarsa. So aka ce a je malamin ya addu'a, malam yana daga hannu zai addu'a. Allah ya baiwa sarki ikon yin kashi da fitsari lafiya. Can fada kai ba a gaya wa sarki, aka ce a'a kai yayi to kai yayi. Sarki ya gaba, ashe Allah ya kula da wannan damuwa ta wannan wali. Kwana ɗaya fitsari dai da ba haya, wuni guda ciki ya kumbura sandum. Sai kwantarwa kuma sarki ya zo gaban sarki. Allah kenan. Suka rasa yadda za ka ce a koma gaban malamin nan. Aka je ce to me ya kawo ka da dala abin nan da kai da Allah ba ikon sarki ikon yin kashi kai ce a ai sai ku da Allah kai to Allah ba sarki ikon yin kashi. Amin. Ashe lafiya ce. Ashe lafiya ce. To lalle gode Allah da ya baka lafiya. Wala yajuzu dukhulul khala'i bi shay'in fihi dhikrullah.
دخول الخلاء
Anan karatu ki har ga duniya, kuma wannan kwankwashan har ga hukumar Saudiya. Duk abin da yake akwai ambatan Allah a jikinsa haramun ne a shiga da shi bayan gida. In dai akwai sunan Allah a jikin abu, to ba a shiga da shi bayan gida, ko kuɗi ne. Ai ka ga ana rubuta la ilaha illallah a jikin wasu kuɗaɗe na wata ƙasashe ko? To ba daidai ba ne a shiga da su bayan gida, sai an cire, sai a kiyaye. Ko jarida ko takarda, ina ƴan ɗariƙa tarbin da ake rubuta Allahu Muhammadu kuskure ne. Dan in ka tashi aljihu sanda zawo ya koro ka, ai baka san ka manta ma da tarbin. Wannan tarbi ne Allahu Muhammadu, ko wasu mutane da suke yin bajo sai su rubuta Allahu Muhammadu, su suna gani kaman burgewa suka yi. Wannan bajo da ake sawa na Allahu Muhammadu, eh, za ka kamar an girmama Allah, to ba daidai ba ne. Ba sa shi ne kuskure ba, ba sa shi ne kuskure ba, a gane karatun nan. Zai iya yiwuwa ka ma manta da shi, sai ka shiga bayan gida sai ka tuna. Yanzu idan manta haka za mu je gurin hadisi mu ɗauko inna Allah tajawazu lan ummatil khata'a wa nisyana wa masukurihu alayhi. To kaga kenan barin abin ya shi. To shine abin da yake gaya ma, bayan halatta a shiga cikin wannan fadillar duba ne dan ka kai inda ake so ka kai ne. Na'am.
كالكاتم.
Kaman zobe, zoben ma da za a rubuta Allahu Muhammadu, ba daidai ba ne a shiga da shi bayan gida. Yawa.
والدرهم.
Ko kuɗi. Kaga kuɗin wasu ƙasashe, mu dai daman kuɗin na Najeriya CBN ne kurum. Central Bank of Nigeria ko? Akwai ai wannan rubutun ajami ne, ba shi wannan ba shi shari'a cikin. Shi rubutun ajami ai rubutu ne kawai. Yanzu a cikin rubutun ajama zan yi haɗa ma harkon da za su haɗa kundi ne mai a shari'a. Ita ma zai kaje suna Allah ce? Eh? Ga ai in dai ka yi rubutun to ba rubutun ake nufi ba, sunan Allah. Kuma idan mutum aka rubuta naira kaza a jikin kuɗi sai ya ce rubutun ajami ne, ai ba zai shiga da shi ba, a wannan ba shi ake ba. Da dai akwai gold a jiki, to wannan kuma kaga ai ba rubutun Arabiya ba ne, to sunan Allah ne nan kuma. Yawa. An gane? Yawa.
ولا يجوز الاستنجاء بشيء فيه ذكر الله.
Yin tsarki da abin da akwai ambatan Allah a jiki bai halatta ba, kamar mutum ya tafi da tole fefa mai rubutu da sunan Allah a ciki, ko kuma mutum ya ce zai tsare sarar share ba haya da jarida, akwai haɗari. Domin duk lokacin da zaka ke share ba haya da jarida baka gama karanta abin cikin jarida ba, wataƙila akwai sunan Allah a ciki. Kuma ba kowa ma ya san karatun ba, wataƙila ma rubutun Chinese ne. Ko ba haka ba, mai sanda sanda ɗin nan. Ka san maganin sauro irin na da mai zakara, ai rubutun Chinese ne a jiki. Allahu akbar. Wato ana wani karatu sai a tuna wani karatu. Ai ko wani bawan Allah da ya rubuto labarinsa. Gardi ne. Bai je boko ba, bai je karatun zamani ba. Kuma ga wata ‘yar masu hali tana wuce tana tafiya makarantar boko. Kuma yana bala'in santa. Ya yi magana ta wulaƙanta shi, daga shi sai Allahnsa. Ya rubuto labarinsa daga wata mala. Gardin nan ya rasa wai wannan yarinyar ta ina zan ƙaunace ta ne ta ja hankalinta, shi ba kuɗi ba. Ta ina za a bullo mata, kafin namiji da muguwar dabara. Wallahi labarin sai turo gidan wani rediyo a garin nan. Gardin nan ya ce kawai sai ya tunani, sai je ya samo holama. Holama kamar fefa kenan. Sai ya zo ya ɗauko kwalin maganin sauro na mai zakara, sai ya kwafe wannan sanda-sandan na China, ya sa ambulan sai ya aika mata.
Ta duba, ta duba, ta rasa abin da aka rubuta. Sai malam na ga ce to ke da yake wani boko Najeriya, ni China na je. Ita wala da aka yi kama ta, amma da ƙarshe dai sai bai koma makarantar shi ma ta boko. Amma da ƙarshe da rubutun shi ma bai san abin da ya rubuta ba. Du du du. To idan akwai rubutu a jikin takarda ko na Chinese ne ko ma na wani yare ne, yin tsarki da yin share ba haya da wannan akwai haɗari, domin wala Allah akwai sunan Allah a ciki. In shakku ake barinsa, ballantana kuma ana sana aka yi riddaci. Idan fa ana sana aka yi to riddaci. Eh, na'am.
الثاني.
Na biyu.
أن يقدم رجله اليسرى.
In zai shiga toilet ya shiga da kafarsa ta hagu.
في الدخول.
A lokacin shiga da hagu ake shiga toilet. Mirhab, hammam. Eh.
واليمنى في الخروج.
In za a fito, a fito da dama.
الثالث.
Na uku.
أن يقضي حاجته وهو جالس.
Lalle mustahabi ne, an so mutum ya gama fitsarinsa a tsugune, ya gama ba sa a tsugune. Fitsari a tsaye makaruhi ne, ba haramun bane. Amma mu nan al'adar mu ta wasu Fulani daman ta hana kwata-kwata, amma ba haramun bane. Domin a inda Hausa ta yi Hausa, mutum da rawaninsa da alkyabba aka ya fitsari a tsaye, limamin gari wani ya leƙa ya gaje jaka a shi arne kuke bi? Ai wani ba zai ba ko sai da dan iska malami kuke bi, aya wallahi a tsaye limamin ne, to wallahi a ƙasar Hausa sai a sauke ka. Kaga dai makaruhi ne, ba haramun bane. Tunda anan adabu aka ce, in an fahimta. A kiyaye kada a ɗauko farilla fa a mai da ita misali, kada a ɗau misali a mai da shi farilla. A nan mustahabbi ne in ta gire ta karas inda za ka yi, inda taɓalɓali ne ko inda a nahiyar a inda suke ɗin fitsari a tsayen ba zubar da mutunci ba ne, ya zama a inda za ka yi ɗin akwai larura, tsaya ka challa fitsarin ka tsaye. Ba laifi ba ne. Yawa, amma a inda al'ada, ita al'ada wa amur bil urfi. Tun mutumin da bai kiyaye matsayin al'adan mutane ba a malinta ko a zamantakewa zai sha wahala. Domin abin da bai kai ya kawo ba yanzu nan sai a daddake ka a kansa. Yanzu sallar da takalmi ai shari'a ta halatta ko ba ta halatta ba? A ta halatta. Amma tun da urfu yanzu ya ɗauka na ƙasashen duniya ma, ko a Saudiya kace za ka shiga masallaci takalmi, kafin ka karanto hadisin wani ya haddasa ma biya. Yawa, ka gane yayi. Yawa, to shine ɓangaren mika iyaye hannu, sa ɓangaren sunkuyawa da durƙusawa, duk wannan sai ka san urfu. Kar ka zo kai wa addini yanka da zarto ko yanka da reza, ka zo kai kwantomin ɗin abubuwan da ita shari'a ta yarda da wannan. An gane? Yawa, amma almuhimmu mutumin da yake ƙasar Hausa, yake arewa, musamman wanda yake da kima da daraja, lalle kada ya fitsari a tsaye. To daman dai kashi ai ba sai an gaya ma ba, kai ma a ɗayan.
Ƙwarai kuwa.
Ya ɓata ka aiko. Ne ka dai ba kai saniya bace malam. To mu je karatu.
الرابع.
Na huɗu.
أن يديم الستر.
In zai tsuguna ko daga nesa, ya je sai ya je dab da ƙasa sannan zai kwaɓe kayansa. Kaga wannan ane ma maganar ladabin yin tsugunan waje ko bawali, musamman dai fitsari. In a cikin jama'a ne gefen kwata game da to ka je sai ka je can ƙasa tukuna ka lallaɓe bayan ka, kaga manyan ka dace amfani kenan. Amma mutumin da yake da t-shirt da wando ba mu san yadda za a yi ba sai ya hango kayan aikinsa.
Ƙwarai kuwa. Wallahi.
To lalle ya suturta jikinsa kar a hango shi, dan kar a ga wannan al'aura ake nufi. Me muhim a muradi kar a hange al'auran mutum ake nufi. Mu je karatu.
حتى يدنو من الأرض.
Har sai ya je dab da ƙasa.
الخامس.
Na biyar daga cikin laduban da ake so mai biyan bukatu, kai Allah ya saka wa malamai. Eh, sun yi aiki.
Wallahi.
Sun yi aiki. Yanzu muna karanta ma a littafin, yanzu mutumin da ya je baya ta koro ya ce sai ya kawo su da ka. Ai kayan yaya wando.
Wallahi.
Eh? To na biyar ko?
نعم. أن يعتمد على رجله.
In ya je ba haya, ga ba hayar sunna, ga ba hayar malinta, idan ya je kan masai, eh, ko kan ba gurin sarga, eh, to abin da zai yi ya jingina, zai ba haya ya baiwa ya jingina akan kafarsa tagu, Ya ba ta nauyi, ya ɗan ɗaga ta dama, yanzu nan zai ba haya cikin lafiya lafiya.
Ba ta nauyi.
Domin ɓangaren tukunyar ban hayar a nan ɓangaren yake. Kana ba da nauyi sai kai silif ka wuce, amma ba haka ba sai ka zo kai ta nishi. Allah ya sa ana jira a waje gidan haya ne na layi. Wani ya shafe ya fito wujiga wujiga, iya yi gumi. Wani yana jiran shi ma ya kagare shi, shi ya fito ran zaɓace, shi ma na wajen ran zaɓace. Allah ya raba mu da gosalan gurin bahaya. Allah ya raba mu da gosalan gurin bahaya. Gidan jama'a kowa Allah ya hore masa gidansa, kuma gidan ma wadatacce. A samu gurin toilet din ma ba ɗaya ba. In rigima ce rigima a can. Eh to in aka ci abinci wanda zai ɓata ciki a daidai lokaci guda, uwar gida ta ci, mai gida ya ci, iyayen yara sun yi wannan, wannan ya fito, wannan ya fito, wai zai tsaya? In babba ne sai tsaya. Ita shari'a duk ta kalli wannan. To an koya ma yadda zaka gama da wuri. Shari'a sai ta gaya ma yadda zaka gama da wuri. Na'am.
السادس إلى الرابع عشر.
Na shida haƙi zuwa na 14 da muke gaya ma.
أن يفرج
Idan mutum ya je kada ya tafi da matsatsan wando a bawali ko a ba haya ya takure, ba hayarsa ba za su fita ba, fitsarinsa zai fita ba, ya wargaje, ya samu wargajewa, cinyoyinsa su buɗe. Yawwa, yanzu sai a gama, amma kana takure za ka tashi wani ya zubo, musamman fitsari. Ya kiyaye wannan, ya furrija, ya bubbuɗe baina fakhizaihi, tsakanin cinyoyinsa. Jama'a wannan karatu fa na yan firamare ne fa a fiqhu na an-nizam dihlizi, tsari na karatun zaure. Kai ka wannan karatun yan firamare, amma kuma yanzu na jami'a ne, saboda an shagalta ma an ma manta da waɗannan tsare-tsaren, an kama kame-kame kullum bala'i bala'i, Allah ya kawo sauƙi. Bayan abin da aka ƙaro maka na bin Allah ba ma ka biyo ba. Allah muna neman afuwa. Mu je.
نعم. وأن يجتنب الموضع الصلب.
Lalle mutum in zai ba haya a daji ya nisanci gurin rami, akwai gurin aljanu a gurin. Gagararren aljani ɗan daba, su fa aljanu yanda adadin mutane suke da jinsin su haka suke. Akwai waɗanda ba su da haƙuri, akwai wanda ka taka shi sai ya haƙuri salin alin, akwai wanda wallahi kowaye kowaye ne, yan wiwi ne a cikin su wasun su. Ka san gwange musu kuskure ta ku daddaman masa da aiki, to ka shiga gurin zaman su, ka je kai musu fitsari, kai musu baya. Shi yasa shari'a ta ce kakka je gurin rami kai kashi, kakka shiga cikin rami kai kashi, kakka shiga. Sulba, afwan, tsandauri, afwan, tsandauri. In kana yawa ya kyau, ai dama duk karatun kun yi. Sulba, tsandauri, kakka je. Idan mutane suna shiga daji za su samu guri fako, ko ciyawa ba ta fitowa gurin. Ana kiransa fako, ana kiransa dako, ana kiransa kekuwa, ana kiransa tsandauri. Da Hausa ce. Ko fako ko dako ko kekuwa ko tsandauri. Karkashe ba haya a gurin, sun share gurinsa ta ɗai ta ɗai, a nan suke gaɗa, a nan suke gala. Ka je ka musu kashi a gurin galarsu. To za ka samu ƴan dafa cikin zace ku kaddaman ma inda bulala pau, sai ka ji mutum fita yana ba ni ba ne, ba ni ba ne, sai shigo cikin jama'a, ba ni ba ne, ya haukace. To shari'a ta ce kakka shiga domin akwai aljanu. Sai ina?
نعم. والماء الدائم.
Da ruwa dawwamamme, nan kuma ka cuci mutane, ruwan da suke sha ko na waye, ko ka je hanyar da in an yi ruwan sama zai gangaro cikin tafkin mutane, wannan sai ka koma karkara inda babu bohol, ba famfo, ba rijiyoyi. Misali damuna irin wannan daidai tunda August muke, inda ruwansu a nan suke sha, ka je inda in an yi ruwan sama hanyar ruwa ce zai ɗebo ba haya ya kawo cikin nan, sai a tashi da cuta da rashin lafiya. Musulunci ya kalle mana kuma har garin, har a garin, har a garin. Kada a dinga istimali da kwatoci 5 5 wasu biyo ta cikin kwata ko wane da makamata irin wannan. An kiyaye wannan.
وأن يغطي رأسه.
Kuma shine daga nan ma aka samu gayaɗi din lulluɓe kai, don shi ba haya abu ne na jin kunya. Shi yasa sunan sama a kowane yare yake da wahala. Kaga dai a Hausa muna da cewa bayan gari, suguno, bayan gida, ya kewaya, ya zagaya, duk ba haya duk ba sunansa ba ne na asali. Da wuya ka ji mutum a istimalin daidaitacciyar Hausa, musamman mai mu'amala, kullum ya dinga ambatan wannan da sunansa na asali. Sunansa na asali dai kashi. Ba a faɗa. Ko kuwa? Ko yanzu mutum yanzu babban bako malami ko wani gwamna ko wani waye zai zo a ce to masu ziyararsa sun zo. A ce ya dan zagaya ko dan saurara, haka za a ce. Ya dan zagaya ko ba haka ba. Amma ina babban malami kai ko tsaya ana ya tafi kashi. Ka zubar da darajarsa.
To shi sa ake kiransa gaya'i, lulluɓewa. Idan mutum zai ba haya, wannan ana nufin a waje inda za a hango mutum, dama an ce dai nesa. To ala ayyi halin kasko da za a gan shi ya gaɗe ya lulluɓe kansa bai ga kowa ba. Ba a gane kowa ba, shine gaya'i din asali. Yanzu da a nan Kano ɗan kura wannan run about ɗin, ai wasu mutane tsuguna suke a tsakiyar run about shatale tale, mutum saboda rashin kunya da rashin mutunci sai ya tsuguna tsukui, motoci suna zagayawa. Kaga ina ladabi a nan, ya karanta nan dan Allah. Ai na sha faɗa na ce wai yanzu wannan mai ban hayar a shatale tale a tsakiya yana ganin binni ya zo, shi ɗan bariki ne, ya to daga karkara ko daga wani gari. Idan Allah ya sa matar da ta bashi ya yake aure da ‘yarta a ɗaki, ana cewa wani ai yana binni, ka san daraja ce a ce wani yana binni. To ta zo sayan kayan ɗakin ƙanwar wannan da yake aura. Kawai ta Allah ya ce ba ta sa'a, sa'a za ce ko? Tana zuwa a mota ga talan farko da za shigo sai ta ga sirikinta tsuguna a tsakiyar ran ababu yana kashi. To wai magana za ta yi masa ko ku bari za ta yi gama, ko ka tafiya za ta yi. To kaddara ya ganta ta gan shi. Kunya ta kama da yabba ta zo ba sai to ran nan sai je ziyara. Ya kai mata abin duniya, ta ce kwana biyu ne, yaushe rabon da a ganka. Eh? Yaushe rabon da a ganka, kaga shi ya gano tun ina karan abu. Dan kanwa. To shi za aka ce ka lallabe, kaga in ba a ganka ba, duk abin da ido bai gani ba ai baya ita ba ta gani. To lalle ta ga yi gadiyar aso. Ladabi ne wannan, mu je na gaba.
وألا يتكلم إلا
Kuma kada mutum yana ba haya ko yana bawali yana hira. Akwai wasu kabilun da wasu al'ummar da in suka je suka zo gona suna wannan yana ba wannan yana hira, wannan yana hira. Ba daidai ba ne mutum yana ba haya ko yana fitsari yana hira. Illa li muhimmin, sai dai wani babban abu ne. Wanda yana ba haya ya hango maciji zai sari dan uwansa shi ma. Gafara tsallake ga maciji nan ko ga wani abu nan ko ga yaro zai fada rijiya ko ga gobe makamantan irin wannan babban abu ne a iya magana.
Ka khawfi fawati
Kaman tsoron kucewar rai ko kuma wancan ya aje baburansa yana ba haya, wancan ma ya aje, sai barawo ya lallabo zai dauna wani.
aw mali
Ai ya halatta ka ce kai ga wani can zai ɗau baburinka, ya halatta. Ko makamancin irin wannan shine au malin din. Eh, shari'a ce.
Wa ay yattaqi
Riha, lalle mutum ya nisanci iskaka, ba fa iska ba, sunan nan iskaka, ya nisanci iskaka. Me iskaka? Iska tana yin yamma, to kar ka zo daga gabas, mutane suna zaune da daddare suna hira. Kaga in kai ba haya daga gabas, wannan warin towa zai yamma. To kaga kenan wannan shine mafi muhimmanci da a ce a cikin jama'a mutum ya tsiri sarai wa mutane rihi a cikin jama'a. Aga akwai rashin kunya a nan. A ba hayan ma ta akai kai nesa. Kar ka tari iskaka, ba iska ba. Iska daban, iskaka daban. Amma duk daga cikin sunan iska ne. Iskaka inda iska take yi, nan ne iskaka. Kar ka tari nan ka yi wa mutane. Kaga ladabi kenan. Kuma duk a ƙarƙashin hadisin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Abinda duk baka so ai maka kakkai wani.
Wal juhra.
Kar ka nisanci rami, kaga can tsan dauri muka ce nan ne rami din. Juhur, kar ka je kai ba haya ko a fitsari a rami, a cikin rami, abinda ake kira rami, ko ramin maciji, ko ramin kasa, ko ramin mesa, ko kuma ramin da ake haƙawa na ƙasa. Galibi garuruwa tsofaffi suna da ramin ƙasa da ake ɗiba, to nan ciki ka dinga shiga akwai matattara aljanu a gurin.
Wal mala'ina thalatha.
Kuma ka nisanci guraren da psychologically na halittar ɗan adam in kai ba haya a gurin sai su tsine ma albarka. Dan ba su da haƙuri. Akwai mutanen da ba su da haƙuri za su tsine maka. To ka nisanci inda za su tsine ma domin cutar su kai. Gurare guda uku ne, yaya gurin yake?
Wa hiya mawadi'u julusin
Inda suke zaunawa da rana suke hutawa, kamar wani ƙarƙashin tafkeken mangwaro ko rini ko tsamiya ko wata rumfa da aka yi gurin kanikawa inda suke faci ko gyaran babur. Eh?
Ko duk dai in dare yayi, ai kasuwa za ka kaman ba kowa. Eh? To kar ka je inda ka san mutane suna amfani da shi da rana, da daddare ka je ka shirge musu ajiya. Mai shago, ka je ƙofar shagon mutum ka tafka ajiya, in ya zo zai tsinuwa kuma za ta kama ka. Mala'ina ake kira waɗannan gurare guda uku.
Wa turqatihim.
Ko kan hanya, kan hanya tuntuɓan kashi mai ban haushi, haka ba haushi ya ce, tuntuɓan kashi babu rauni sai dai raunana zuciya. Ka san in damuna ce damuna, nan ciyawa nan ciyawa, ana samun hanya zirr wanda za ta bi ta je wani guri, kamar da nan aila. Ai kafin ai wannan kewayen da sojoji, ai da hanyoyi ne a jiki. To kawai wani yana cin tsoron shiga cikin ciyayi, sai ya zo kan hanya ya tafka ajiya. Wani yana san mako zai tafi kamfani da salifansa, kawai sai ya taka, zai tsine ko ba zai tsine ba? Zai tsine. To ka nisanci gurin, in ya tsine tsino za ta kama ka.
Wa an yastatira an a'yunin nas.
Kuma lallai a ba haya ko a bawali ka nisanci inda za ma a hango ka kawai, kama nisanci inda za a hango ka.
Wa an yab'uda an masami'ihim.
Kuma ya nisanci inda za su ji wannan in a daji ne, in a gida ne nan la mahala. Gida jama'a ta yawa, ga zaman haya ko ga iyalai sun yawa, wani kuma ba hayarsa tashin duniya ne. Wani ba hayarsa in ya zo yana da larura tashin duniya ne. Me muke nufi tashin duniya? Komai matsa matsansa sai ka ji fata fata fat fat fat. ‘Ya'ya suna ji, mata suna ji, sai da kai suna ji, ga matar ɗanka ga waye, kuma bayan da za ka yi. To nan shari'a ta ce ba da za yi. Shari'a ta rangwame a nan, ko ba haka? Akwai wannan da ya shiga bawali kawai in zai da asuba, ka dinga jin dum nan bar, sai dai ka shiru. Wataƙila babanka ne, wataƙila babanka ce, to ya za ka yi? Kuma in ma ba babanka bace ko babanka ko ma waye, dole ka suturta shi, tunda a cikin gida ne. Kar ku zo kuna rigima da wani ka ci dalla gafara babanka kullum tuza yake, kai ma wani haka yi ke. Ka zama da na cin mutunci, sai ga wannan abin kamar kai ma da wiru. Ka kake dariya, karatu muka zo na faqihu. Ki dalla gafara babanka kullum ka tashi da asuba tuza take fara a gidan nan muna ji. To yanzu idan ya ce yana ji, shi wanda aka zaga uwa akan wannan ya ce babu wallahi ni an ce kullum ke yake fara, to gobe ma sai ta yi. Gobe ma sai ta yi. To mutum ya nisanci masami'ihim ko? Eh?
Idza kana fil fada'i.
In a daji fa muke ma magana, kaga malam ya san larurar. Yace idza kana fil fada'i, in a daji ne, in a gida ne wannan ba zai yiwu ba.
Fil
Larura ce, ba zai yiwu ba. Duk darajarka tunda ɗabi'a ɗan adam ce. Ai da yawa ne mutum operation a ce ‘'ya'yansa ko matansa ko ‘yan uwansa lalle su je su sa ido su yi tarakubinsa, su yi monitoring ɗinsa, su yi monitoring ɗinsa, su ji da safe ya yi tusa. Likitan sai ya tambaye ka, ko babanka aka yi wa aikin, a sa ma doka, babanka aka yi wa aikin, likitan ya zo ce ka tabbatar mana ka ji tusarsa. Yanzu jiran tusar ubanka kake kuma ya halatta. Larura ce. Eh, Allah kiyaye. Sai mu je, Allah kiyaye.
Wa alla yastaqbila al-qibla.
Kada mutum ya kalla alƙibla kuma nan in a daji ne, in a gida ne ba laifi. An yi wannan magana.
Fala yastadbiraha.
Kuma kai juya alƙibla baya. A yanzu da a taƙaice mutum zai fitsari a waje ko ba haya, kai ya kalli gabas, kai ya kalli yamma. Eh, ka kalli kudu ko arewa, amma kana Madina kaka kalli kudu ko arewa, sai dai kalli gabas ko yamma ko ɓangaren nan.
Idza kana fil fada'i.
Idan a daji fa muke ma magana a wannan ladabin, in a daji ne, in a daji ne, inda ba gini, in a fili ne, yawwa ba daji ba, gaskiya ne Malam Musa, in inda ba gini, in a fili ne, fa ba idan na fili ya kamata mu dinga fasarawa, dan kada mutum ya ce shi ai abin ne ya rayu ba daji muka dinga cewa, to ba haka ake nufi ba, in a fili ne. Eh.
Walam yakun fihi satir.
Kuma a gurin ya zama ba abin da ya kewaye shi, to kuma ko a dajin ne inda kuma kewayi, to nan an ɗauke maka ka iya kallon alƙibla ɗin. In a fili ne, fa ba ɗin nan ya fi dacewa da fili ƙwarai da gaske.
Fa in kana fihi satir.
Idan akwai mai sitirce shi ko katanga ce, To cewa an hana ya kalla alƙibla akwai magana biyu, an ce i, an ce a'a.
Fa fi man'ihi.
المختار منه.
Amma ji abin da yafi almar'u, lalle kaka kalli gabas din, ko a bayan gida ne inda dama inda ba za ka kalli gabas din ko yamma ba ya fi kyau, amma ba laifi ba ne.
Wa amma fi'luhu fil manzil.
Amma yin haka a gida, wancan a daji yayi magana, idan akwai makewayi a da a fili, a wani kango, to cewa ka kalli gabas ko yamma akwai kaulani, amma in toilet ne a cikin gida, to nan kallon gabas ko yamma ba laifi ba ne, ko kallon alƙibla za a ce ba laifi ba ne.
Fa yajuzu mutlaqan.
Ya halatta kai tsayen a gida in a cikin gida ne toilet din yake, dan ka kalli gabas ko ka kalli yamma ba laifi ba ne mutlaqan, babu shayi, babu kokonto, kai tsaye.
Ani sawa'un.
Ina fa nufi ne ya halatta, ya halatta, ya halatta, duk ɗaya ne. Kana hunaka satirun, in a cikin gida ne a daidai inda kake akwai makari ko ba makarin tunda a gida ne.
Kana hunaka mashaqqatun.
Kallon gabas din da wahala aka kalla ko yamman ko ba da wahala ba ne, duk da ya halatta. Nan za mu kwana. Yauwa, da fatan abin da muka dan jagwalgwala, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wannan dai su ne littattafai na salabas na malamanmu wanda ake karantawa kullum. Kada masu bibiyan mu su ji littattafai ne wanda ake ta tadawuri, ba tadawuri ake ba. Wasu abubuwa muka hanga nan makaranta shi kullum ɗalibai ake samu, ga yara nan ƙananu suna jin waɗannan. Wannan bai ga masa wannan ba har ya kai shekaru ba zai ji ba, saboda yanzu in ma nizamiya ka shiga karatu ne na hand out, ko ba hand out ba ne? In aka buɗe hand out satin da baka zo ba an wuce ka, ba za a maimaita dan kai ba a wannan course din. Kuma wani course din ma ko an yi baka gane ba ma, kawai shi lecturer din fa kawai ya ma za ka zaki saka da ka dama ina da uzuri, sai shiga mota ya ware ka je san da zaka je ka gane. Shi dai kawai in an zo jarabawa, in ma satar amsa zaka yi ka sato ka sa shi kenan, a can ba gane ba, a nan kuma ya sama kaci kaga shi ne kenan, ko ba ka ba ne? Karatun aje mun dan je ko malam, ai mun je mun ga yanda ake yi. Saboda haka waɗannan abubuwa dai muna yin su ne saboda al'umma na kusa da nesa. Abin da mutane suke da tambaya a kai za a iya tambaya cikin abin da ba su gane ba, ko yanda suka ji kuskuren mu, duk muna karɓar gyara ko mu ba su shawarwari. Saba ma akan lambar waya 07036232721. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.